الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara saduwanmu a wannan wuri, ba don komai ba sai don zuwa mu ga wannan program da wannan makaranta mai albarka ta shirya, kuma mu ga ƙoƙari da suke yi akan 'ya'yanmu. Kuma lallai hakika mun gani, kowa ya gani, kuma alhamdulillahi mun yaba. Lura da cewa lokaci ya kusan tafi gaba ɗaya, akwai shawarwari da yawa, to amma zan takaita akan magana guda ɗaya zuwa biyu, ko in ce ma magana ɗaya kawai. A iya abin da ya faru a nan mun ɗauki darussa da yawa, to amma ina so in yi magana akan darasi ɗaya da nake so mu mai da hankali a kai, akan spelling bee nan da ake yi. Mun ga irin ƙoƙari da 'ya'ya mata suka yi, mun ga irin kashi da suka ba wa maza. To amma wani abin da ni ya dame ni a ciki shine yawanci waɗannan yaran mata da suka yi wannan ƙoƙari a wannan wuri, za ka ga cewa an zo an yanke musu hanzari na karatu. Ma'ana, ba a ba su, ba za a zo a ci gaba da ba su goyon baya da ya dace ba a karatunsu na addini da kuma na boko, wanda a zahirin gaskiya na daga cikin manya-manyan challenges da Muslim Umma suke fuskanta shine rashin 'ya'ya mata a cikin al'amura da ya shafi karatu da karantarwa da kuma ayyuka da ya shafi ayyuka a ɓangare da ya shafi ayyuka na kiwon lafiya da sauransu. Idan muka dubi ɓangaren kiwon lafiya, za ka ga cewa galibi ba a samun 'ya'ya musulmi a wannan ɓangaren yadda ya dace. Me yasa? Saboda wani ko abin da zan iya ce masa mentality ko kuma rashin fahimta da mutanen mu suke da shi na daƙile karatun 'ya'ya mata musulmai, da sunan cewa idan suka je wannan makarantu tarbiyyarsu yana iya lalacewa da sauransu, ko waɗansu abubuwa mara daɗi na faruwa. Eh, haka ne, yana faruwa a wasu lokutan. To amma wannan ba zai sa ya zama mun yanke hukuncin hana su karatuttuka ba. Abin da ya kamata, zama ya kamata mu yi, mu yi nazari, mu ga wani hanya ya kamata mu bi mu yi tackling duk wani matsala da zai kawo musu rugujewar tarbiyyarsu a wannan makarantar, kuma mu yi ƙoƙari mu sa musu tsoron Allah da tauhidi da sauransu, mu sa musu manufa da za su je makarantun nan, su je su yi karatu in nan, su dawo su taimaka mana, su yi mana maganin wannan challenge da muke fuskanta. Idan ka je asibitoci, za ga cewa idan an samu masu kiwon lafiya, za ga cewa galibi in an samu mata ba musulmai ba ne. Haka kuma za mu ɗauki 'ya'yanmu musulmai ko matanmu musulmai mu kai musu, ya zama su ne suke kula da su. Idan suka ga dama su kyautata musu, idan suka ga dama su cutar da su, wanda hakan yana faruwa da yawa. An samu wani babban likita.